Shugaban ƙungiyar gwamnoni kuma gwamnan jihar Ekiti, Kayode Fayemi, ya ce shi da takwarorinsa suna sane da halin damuwa, yunwa da kuma fushi da 'yan ƙasa suke ciki. Kasancewarsa ɗaya daga cikin matasan da suka yi zanga-zanga a wani zamani da ya gabata domin nuna kyama ga wani mummunan shugabanci da aka yi can a baya. Masu sharshi kan lamuran yau da kullum sun ja hankalin gwamnati wajen ɗaukar matakin da ya kamata kan masu zanga-zangar da take ci gaba da yaɗuwa a sassan Najeriya tun kafin wankin tagiya ya kai gwamnatin dare. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da masu hamayya ke cewa akwai abun mamaki a wayi gari ƙasa na yin zanga-zanga a zamanin gwamnatin Buhari. Jam'iyyar PDP a jihar Bauchi ta lashe dukkan kujerun shugabannin ƙananan hukumomi da aka yi zaɓen su a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Lamarin da ya sanya jam'iyyar APC ke cewa da magoya bayanta su ƙara haƙuri, kuma daɗa jurewa zuwa wani lokaci. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shuwaja ne ke maka sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Sai da kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Ekiti, Kayode Fayemi, ya ce shi da takwarorinsa gwamnoni sun damu matuƙa da yanayin damuwa, yunwa da fushi da 'yan ƙasa ke ciki. Kazalika ya ƙara da cewa a shirye suke da yin aiki da kowane kusa cikin kunshin gwamnati da wajen samun mafita ta ƙarshe kan wannan yanayi da ƙasar ta shiga. Gwamnan dai yana wannan magana ne a gurin wani taron addu'a da aka gudanar a wani ɓangare na shirye-shiryen bikin murnar mulkinsa har zango biyu. Kayode Fayemi ya ce ko shakka babu sun lura da cewa mutanen Najeriya suna cikin damuwa, yunwa da kuma fushi, kamar yadda yanayin nema yanzu haka ya rufe komai. Haka kuma gwamnan bai gushe ba yana mai cewa a matsayina na matashin da na taɓa shiga zanga-zanga a baya domin nuna kyamar baƙin mulki a wani zamani. Hakan ne ya sanya ni fahimtar gaskiyar halin da ake ciki yanzu, musamman ma dai abubuwan da suke faruwa a zahiri. Mustapha Yemi ya ce tabbas ni da takwarori na gwamnoni mun damu matuƙa kuma muna shirye don yin gyara, ba ma kuma iya maganar SARS ba kaɗai. Duba da kuskuren da aka yi, fahimtar kowa ta tafi ne kan maganar SARS cikin lamuran da suke faruwa yanzu haka. Tuni dai gwamnonin suka fara magantuwa tun bayan jan bakinsu da suka yi suka kuma yi gum. Kamar yadda shugaban kwamitin riƙon jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni, cewa masu aiwatar da zanga-zanga a sassan wannan ƙasa yanzu haka akwai wata ɓoyayyar nufaka a zukatansu da har yanzu bata gama bayyana ba. Koda shi ma shugaban ƙungiyar Buhari Volunteer Movement, Malam Musa Gambo Guri, ya ce wannan zanga-zanga da aka wayi gari da ita mai zafi wani lamari ne da suke kallonsa ta fuska uku, kamar da za ku ji inda ya dosa.
Fuska ta farko shine waɗanda suka fara wannan zanga-zanga, gaskiyar magana sun yi shi ne da kyakkyawar manufa. Da kyakkyawar manufa da cewa ya kamata a sake tsare-tsaren wannan ƙungiya ta SARS. Domin magana ta Allah shine ba ma a kudu ba, ko a nan arewa akwai gidaje ko kuma akwai al'umma da suka azabtu a hannun wannan jami'ai na SARS. Fuska ta biyu kuma, da aka fara wannan al'amari kuma mai neman kuka aka jefe shi da kashin awaki.
Kamar yaya?
Waɗanda ba sa son wato ainihin gwamnatin APC da kuma shugaba Buhari, sai suka nemi su yi hijacking wannan zanga-zanga, suka mayi.
Masu hamayya fa kake magana?
Masu hamayya suka mayi.
Amma masu hamayya kullum aya ta zargin su da irin waɗannan abubuwa, ba kwa kallon girman matsalolin da ake ganin sun faru?
Abin da ya saka idan ka duba za ka ga yanzu zanga-zangar ta tashi daga maganar a kawo ƙarshen SARS ta koma Buhari dole ka sauka. Kaga wannan kaɗa'an al'amari ne wanda Aka samu hannun 'yan adawa dumu-dumu a ciki.
To amma baka ganin yana da alaka watakil da gazawar gwamnati kamar yadda suke faɗa a lokuta da dama wajen gaza shawo kan matsalar tsaro da sauran matsaloli da 'yan ƙasa suke ciki?
Ai maganar da suke yi ba ta tsaro ba ce. Magana ce ta cewa akwai wata da'ira na gwamnati ko kuma wani abu da gwamnati ta kafa wacin SAS wanda take azabtar da mutane. Na ukun shine mutanenmu namu na cikin gida waɗanda hakkinsu ne su fito da manufofin gwamnatin shugaba Buhari su tallata ma al'umma ta hanyar rungumar al'umma domin a tafi da su.
Bayan ku da kuke wannan magana ɗin?
Mu da muke magana, ina gaya maka, mu da muke magana yawa yawanmu muna yi ne saboda yadda da muka yi da ingancin shugaba Buhari.
Ba dan kuna jin daɗin tafiyar ba kenan.
Su waɗanda shugaba Buhari ya ɗauko ya danƙa mu amana a ko da yaushe cin dunduniyarsa suke. Menene cin dunduniya? Shugaba ya ɗauko ka ya baka mukami ƙato. Ka je ka tare Abuja, daga kai sai 'ya'yanka sai ƙannan matarka.
Ba ka ganin amma hakan yake so tunda wasu daga ciki dawo da su yayi ma ba ma naɗi ne na farko ba?
Yanda abun yake shine al'amari ne na siyasa, ita kuma siyasa noman gandu ce, kuma ba sa ba shi ainihin wato cikakken bayanin halin da ake ciki.
Malam Musa Gambaguri kenan, shugaban ƙungiyar Buhari Volunteer Movement a nan Jigawa. To sai dai a nasu ɓangare masu hamayya irin su kamar Umar Ɗanja ne na masu cewa shi fa abin duniya biki ne, irin zubin da kai shine ake maka. Da aka da irin abubuwan ƙida aka aikata wa gwamnatin PDP can a baya. Amma duk da haka suka yi haƙuri yayin da manyan ƙasa kuma suka ja bakinsu suka yi gum a wancan lokaci a nufin su dai komai aka yi daidai ne duk wada ya saɓa wa hankali.
Lokacin da APC ta karɓi gwamnati, Sule Lamido yake cewa yana tausaya wa Buhari. Duk wani har jami'an gwamnatin Buhari cewa suke kai ka ji mutumin nan, wai mutumin da ya ci samu mulkin shugaban ƙasa shi yake tausayawa, bayan shi an kore shi daga mulki. Yau duk abin da ɗan APC ya yi wa ɗan PDP, yau gashi ana ninka mai guda 1000 a ciki. Su ba wai ƙasar ba, lokacin da suka zo abubuwan da suka yi da shi kansa ya ringa yin zanga-zanga, da shi ake fitowa zanga-zanga. Yar Aduwa bai da lafiya, kafin Buhari yana hawa mulki shi ma ya samu wannan rashin lafiya. Za su yi zanga-zanga. Yanzu ana musu zanga-zangar da wadda tun da aka kirkiri Najeriya ma ba a taɓa yi wa wani shugaban ƙasa irin wannan zanga-zangar.
Zargin da suke shine akwai hannun masu hamayya kama daga ta cikin gida zuwa sauran jam'iyyun hamayya, musamman PDP da ake ganin duk wani abu da ya faru kamar da kitsawa domin ta tabbatar da gazawa wa gwamnatin APC.
Kash kash wajo, su abin da suka sani shine kawai su yi mulki. Tun kan su shigo gwamnati suka ce NPDP ne, suna da tabbacin NPDP ne Boko Haram. Sun hau yau shekara 6 sun nuna mutum ɗaya dan PDP dan Boko Haram. Shi yasa ka gani wato duk mulkin da aka karɓe shi cikin fushi ba abin da za a yi wa ƙasa. Kuma an taho da hasada, yau duk wannan sun tattare gaba ɗaya sun ƙare akan shi da shi da sauran 'yan APC.
Amma kuma kwamar duk da hamayya suke yi, 'yan Najeriya ne kuma suna cikin ƙasar. Ba kwa ganin yanzu halin da ake ciki akwai buƙatar shawarwari ba wai ga su kansu jami'an gwamnati ba, har da kowane ɗan ƙasa akwai haƙƙin da ke kansa na ya ba da shawara ko kuma ya haska wata mafita ta wannan hali da ake ciki?
Tun ana irga ƙuri'a, kar ka manta shugaban ƙasar PDP ba a Bauchi ba har jifansa aka yi da fiye wata. Suka dinga yin katun suna yi ɗauko makara ana sa Jonathan fa a ciki. Shugaban ƙasa fa, 'yan Najeriya da manya da kowa aka yi shiru akan daidai ake. To yanzu da Allah ya ga dama, yanzu an kai ga yi wa shugaban ƙasa zanga-zanga. Yau da za ka gaya mai cewar in ya sauka daga mulki lafiya kalau zai koma gida ya zauna, ba za a kama shi ba, ba za a bincike shi ba, ina tabbatar ma da cewar zai yi saranda, zai miƙa Najeriya ga 'yan Najeriya. Su ɗin nan su suka ringa kiran Najeriya musamman matasa, su ce za su ba su kuɗi, za su ringa ba su kuɗin wata 5,000, za su ringa ba su aiki duk shekara, ga yawan mutanen da za a ɗauka, za a kashe Boko Haram, za a yi waye, za du suka tattara suka zuba wa matasan Najeriya kuma suka ziga su. Yau dai cikin ikon Allah, idan da su ake wa kallon waliyai, yau mu yan PDP mun gode wa Allah mun zama waliyai. Mu ne ashe za mu iya gyara Najeriya, mu ne ashe muke da capacity.
Kwamar Umar Ɗanjani kenan daga jam'iyyar PDP. Shin ko ne kallo masu sharshi kan lamuran yau da kullum suke yi wa wannan hali da ke daɗa faɗaɗa? Tambaya ce da na miƙa ta ga Dr. Abubakar Kari.
To wannan abu ne mai firgitarwa kuma abun bakin ciki ne ƙwarai da gaske.
Kusan a wurare da dama yanzu abin da yake faruwa ba zanga-zanga ba ce, tarzoma ce. Sa'an nan kuma manufar da tun farko ko kuma dalilin tun farko sa aka fara wannan zanga-zanga, za a iya cewa yanzu ya gushe, an shigo da abubuwa da dama ciki, siyasa ta yi katutu, tashin hankali da rashin zaman lafiya sun dabaibai wannan zanga-zanga. Ina gani lokaci ya yi da gwamnati za ta ɗau mataki, kuma ƙwaƙwaran mataki don kawo ƙarshen lalacewar da lamurra suka yi.
Dokta, wasu suna ganin kamar har yanzu gwamnatin babu shiri na ta ɗauki wani mataki musamman makamancin wanda kake magana a kai. Jinkiri wajen ɗaukar wani mataki, me hakan yake haskawa zuwa yanzu?
To amma babu shirin, ya kamata ce shirin, saboda kamar yadda na gaya maka abubuwa sun rincaɓe ƙwarai da gaske, tarzoma ake yi, ana kai farmaki ga 'yan sanda a jihohi daban-daban. A yau na a jihar Edo kawai an ƙona ofisoshin 'yan sanda guda biyar. An kai farmaki gidajen fursuna guda biyu da kifi da yaji aka buɗe su, fursunonin suka gudu. A Lagos ma an kai wa 'yan sanda farmaki. A ƙarshen makon jiya an kai hari da gwamna da mataimakin gwamnan jihar Osun da kuma gwamnan jihar Ekiti. Kafin wannan lokaci an kai hari ga 'yan sanda da mutane a jihar Anambra da jihar Delta da kuma nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma abun sannu a hankali taɓarɓarewa yake, yana ɗaukar salon ɓangaranci, tunda a fili take masu wannan zanga-zanga ko kuma ita kanta zanga-zangar, in ka cire Abuja, kusan za a ce a kudu ake yin ta. Kuma manufar zanga-zanga ita kanta ta rikide ta zama kamar wani yunkuri ƙarara na ko dai a zagon ƙasa da gwamnatin Buhari ko ma a kawar da ita. To saboda haka gwamnati bai kamata ko kaɗan ce ƙasa da gwiwa ba, ya kamata ta ɗau dukkan matakan da ya kamata ta ɗauka domin dakatar da wannan zanga-zanga. Kaga yanzu ba Abuja in kana yawo da tararraji ya kake yawo. Mutanen nan suna nan sukan bazama a ko ina su tara hanya su takura wa mutane, su kuntata wa mutane, suna wa mutane a rashin mutunci. Kuma ai dimokuraɗiyya cewa ta ce kowa yana da incin faɗan albarkacin bakinsa ko kuma ya nuna rashin jin daɗinsa ko kuma jin daɗinsa, ba cewa ta ce a takura wa mutane ba.
Dr. Abubakar Kari guda daga cikin masu sharshi kan lamarin yau da kullum kenan. Bari mu ajiye wannan batu haka alabashi sai ko a shirinmu nan gaba don tsallakawa zuwa siyasar jihar Jigawa. Farawa da kalaman Gamba da Yanu da ke haskawa duniya wani lamari cikin kunshin gwamnatinsu ta APC da kuma ɓangaren ma'aikata.
Duk wani famanin sakatare na jihar Jigawa idan aiki zai yi wa gwamnatin ya mana, idan kuma zagon ƙasa zai yana tunanin akwai wani daga waje zai rinka sponsorin ko kuma ana rufa masa asiri domin a cuci talakawa. Saboda mai girma gwamna ya fito da abubuwa tsare-tsare na alkhairi don ya taimaki talaka jihar Jigawa musamman a ɓangaren ayyuka. Haka kurin idan za ka tsaya ka yi siyasa, ka yi siyasa. Mun ji wancan satin ka turo NPDP su mayar mana da martani akan mun ce hanyar da aka yi ba hanya ce mai inganci ba, ya kamata a gyara.
To a gani ake ai gani ake abin
Ka turo NPDP sun mayar mana martani da lokacin da ka kira su da abin da ka ba su mun sani.
gani ake abin kamar
To yau kar ka sauke, kar ka sauke sabon da a baya
a gani ake kamar abin sabon abu ne. Gani ake kamar ko abin sabon abu ba ne la'akari da a baya wasu fana ga gwamnatin gaskiya kuke ganin laifin su.
ba a ai ba laifin su muke gani ba, ai muna faɗa, mu muke zuwa muke cewa an yi aiki a gu kaza mai kyau, an yi aiki a gu kaza, saboda mai girma gwamna yana da zuciya kyakkyawa. Dan me yasa kamfani zai aiki baya da kyau kawai saboda kana tunanin yau kai tsohon ma'aikaci ne ko kuma jam'iyyar APC da gwamnatin jihar Jigawa da irin tausayi na mai girma gwamnan jihar Jigawa ya ƙyale ka, yau kuma ka zagayo kana turowa mutane domin su shatale kafar mu kar mu gaya wa gwamnati da al'ummar jihar Jigawa mai girma gwamna ya ɗauki kuɗi ya bayar dan a taimaki talaka. Haka kurin wani kamfani ya zo yana aikin da bai kamata, kai PS ka turo mu kuma kafin ranar Juma'a muna so wani ya zo, za mu fito mu faɗi sunanka, za kuma mu faɗi lokacin da ka kira, za kuma mu faɗi waɗanda ka kira ka bayar.
Amma misali ba gani kwangilar tana tafiya ne daidai yadda kuɗaɗen da gwamnati ba.
Baka isa sakatar duk wani babban sakatare a jihar Jigawa idan zai tsaya ya taimaki gwamnati ya taimaka, idan kuma zagon ƙasa zai yi, za mu fito mu gaya mai girma gwamnan jihar Jigawa a Sutale kowa.
To ai sai ku faɗa wa su al'umma su waye shi wannan babban sakataren da kake magana.
Za a je shi ma wancan kamfanin ai zuwa muka yi muka ba shawara, da ya ga wannan shawarar da muke faɗa ba ta ba, ya fara turowa mutane har muka samu labarai. To billahi la ilaha illa huwa, duk wanda ya zo a jihar Jigawa zai taɓa muhibbar mai girma gwamna, kowa ya yi bai isa ya ba a jihar Jigawa, sai mun fito mun gaya duniya.
Kusan abu iri ɗaya ne da wanda takwaransa Murtala Garba sarkin yaƙin jam'iyyar APC ya zo da shi.
A mutane muna gaya musu, wasu daga baya kuma suna bi suna cin dunduniyar mu, wadda kuma ni ina so in sanarwa irin waɗannan mutanen da za mu zo mu yi magana, su zo su kira waɗansu su ba su kuɗi su zo su maida mana martani. To duk abin da suke yi kafin gari ya waye za a gaya mana, kuma abin da ka ba su da lokacin da ka ba da lokacin da ka kira din duka za a gaya mana.
To a dama an ce gwamnatin ta komai ba a sirri yake ba, musamman harkokin gudanarwa.
So to amma ina zuwa. Ai duk mutumin da ya ɗau ƙuduri na aikin alkhairi, wallahi in za a ci amanarsa Allah zai bayyana. Dole duk mutumin da zai kawo dakushewar wannan zagayen da muke na gani da ido na ayyukan gwamnatin jihar Jigawa ba zai kai labari. Domin me? Domin zuciyar mu alkhairi ce, zuciyar mai girma gwamna alkhairi ce. Kuma kamar tambayar da kake yi, kake magana cewar wai ko ba a ba da kuɗin da ya kamata a yi aiki mai kyau. To ai mai girma gwamna mutum ne wanda yake da basira, yake da ilimi. Yanzu ka zo ka ɗau wannan hanyar ta wacce ta tafi baranda, daga nan kwanan Madobi zuwa baranda, ka je ka duba hanyar wannan kamfanin ne. Daga kuma baranda abin da ya tafi kwanan Gambara, ka je ka duba wannan kamfanin ne. Ka je ka duba aikin ɗaya ne, ai duk aikin titin guda ɗaya ne. Kuma duk kuɗin da za a ba ɗaya ne.
To a gani ake kamar duk abun uwa ɗaya ne, uba ɗaya, misali duk a gwamnatin ku aka yi, kuma yan gwamnatin ta ku
Saboda haka ina gaya maka, ina gaya maka a gwamnatin mu aka yi, amma mai girma gwamna ya ba da aiki ne domin a yi aiki mai kyau.
har kuɗin kenan.
Duk abin da ka sani wanda ake barwa, mai girma gwamna ya bar a yi mai kyau. Amma menene yasa ake yin kwaltar take tsalle tsalle? Kuma idan ka wuce wannan din ka je wacce din, ka je za ka je ka bi ta noma, babu matsala. Me yasa?
To a wasu na kallon matsewar da kuka yi aka dinga yi ragewa rage kuɗaɗen shi ne yasa.
Ai tambayar ka nake, me yasa? Tambayar ka da nake, a ina aka rage kuɗin?
A to ai wasu na ganin akwai percentage da ake ragewa.
Ai wasu kace ina so mu dinga yin magana ta fahimta. Aiki an ba da aiki, an ba da kuɗin aiki. Amma su kamfaninnikan da aka yi ba aikin suna cin amanar mai girma gwamnan jihar Jigawa. Kuma kamfanin nan ko na ɗan ƙasa ne ko ma wanda ba ɗan ƙasa ba ne, mai girma gwamna yana ba da aiki domin a yi aiki ɗan jihar Ai su ma za su ma muna tafe da injiniyoyi da ita hukumar due process ɗin, muna nan tafe sai mun zauna da su.
Wai na daraktocin da ke bibiyar hanya ana yi duk waɗannan da sanin su.
Wuri kaza, wuri kaza, ya aka yi aka samu matsala, ina injiniyoyinku?
Murtala Garba sarkin yaƙin jam'iyyar APC kenan. Yanzu kuwa sai mu leƙa jihar Bauchi, jihar da aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar a ranar Asabar ɗin da ta gabata, har ma jam'iyyar PDP ta lashe gaba ɗaya. Kuma tuni suka ci layar rantsuwar kama aiki da kansiloli baki ɗaya. Ko da yake masu hamayya a jihar Bauchin sun zargi wancan zaɓe da cewa zane ne kawai aka yi ba wai zaɓe ba, kamar yadda aka kira shi. Ga dai shugaban jam'iyyar APC jihar Bauchi Ahmad Ubanana wadda ke cewa magoya bayan su su daɗa haƙuri.
Godiya ta musamman da yadda suka yi tururuwa, suka yi cicirundo, aka fito domin kada ƙuri'a wa 'yan takararmu a ranar Asabar da ta gabata na zaɓen ƙananan hukumomi, wadda sun yi tururuwa sun fito domin kada ƙuri'insu, amma ko malamin zaɓe ba su sami gani ba. Muna ba su haƙuri saboda abin da ya faru, kuma muna nuna matuƙar godiya saboda kishi da kuma haɗin kai da suke nuna mana a kowane lokaci da kuma kishin ƙasa da suke da shi. Muna ba su haƙurin wannan abu da ya faru, da fata Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kawunan mu, kuma wannan abu alheri ne a gare mu. So muna fata wannan abu da ya faru na yadda suka sha rana ba tare da ko malamin zaɓe sun gani ba, su yi haƙuri, lokaci alƙali ne, kuma in Allah ya da muna tare da nasara.
Shugaban jam'iyyar APC jihar Bauchi Uba Ahmad Nana kenan. Daga wannan sai karamar hukumar Birnin Kudu a jihar Jigawa gurin rabon kayayyaki daban-daban wada wakilin Bojida Birnin Kudu Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu ya yi. Kayan da ya ce ya kashe kuɗi sama da naira miliyan 30. Bare da za ku ji ta cikin kalaman mataimaki na musamman gare shi Barista Murtala Isa Abubakar.
Kamar yadda kullum muke faɗa kuma ake gani a zahiri, yau ma ya yunƙuro, ko in ce ya sake yunƙurawa kamar yadda ya saba yi a koda yaushe. A sati 2 zuwa 3 da suka gabata, ga duk wanda yake bibiyar mu kuma yake ganin mu yake jin mu, ya tsince mu a fadar mai martaba Sarkin Dutse wajen ba da motoci ga hakiman masarautar, ma'ana na karamar hukumar Birnin Kudu da karamar hukumar Bauchi. A yau kamar yadda ya ba mu umarni, sakamakon yana jihar Delta wajen duba aikin wutar lantarki ta ƙasar Najeriya. Wannan yasa ya umarce mu da mu zo a yau mu ba da ko mu ƙaddamar da waɗannan kayayyaki da zan ambata a yanzu. Na farko, akwai mota ga ta nan da ya ba wani bawan Allah ana ce masa Malam Zayya da Kori. Akwai injinan markaɗe waɗanda mutum 21 ko in ce 25 za su mora, al'umma maza da mata na ƙaramar hukumar Birnin Kudu da Bauchi. Akwai injinan janareto na wuta mai ƙarfin 5,200 wanda 'yan jaridu da al'umma kowa ya gan shi, mun shiga da ku duk sun gansu.
Shi ma mutum 25 za su amfana da wannan janareto. Akwai kekunan ɗinki wanda akalla su ma mutum 25 za su samu moriya da kuma riƙe sana'arsu ta ɗinki a wannan ƙaramar hukuma ta Birnin Kudu da Buji. Akwai firiz wanda shine na'ura mai sanyaya ruwa har ta sa ya yi kankara. Wannan shi ma abu ne wanda ya duba ya ga hakika abu ne wanda za a koyi sana'a da shi, shi ma akalla mutum 25 za su mora. Sannan daɗin daɗawa ko da ƙarshe kasafi na biyar, akwai babura ƙirar boxer babban wanda shi ma mutum 25 za su mora. Wanda dukkan mutumin da Allah Ubangiji ya sa yana ɗaya daga cikin nan, babu mahalokin da zai bar wannan gida ko zai bar wannan guri ba tare da ya tafi ba a bashi kayansa ba. Kullum tunaninsa da fatansa shine wacce hanya zai bi ya kawo ko ya jawo roman dimokuraɗiyya a wannan ƙananan hukumomi guda biyu na Birnin Kudu da Bauchi.
Bayan jawabin Barista Murtala Isa Abubakar, sai kuma mataimakin sakataren jam'iyyar APC jihar Jigawa, Honorable Sani Magaji Kangere, wadda shi kuma yake wani karin magana da cewa duk mai sanya ci wainar kwai ya zame masa wajibi ya fasa kwan tukunna.
Duk wanda yake so ya ci wainar kwai sai ya fasa kwai. Duk wanda yake so ya ci wainar kwai sai ya fasa kwai. Dalilin yin wannan magana shine an daɗe ana kyaututtuka a
cikin wannan gida namu. Abin da nake sha'awa shine mu riƙe amana, mu riƙe alƙawari. Ɗan uwana ya faɗi magana. Duk wanda Allah ya sa aka bashi wannan kaya ya riƙe shi, in mashin ne ko a caɓa ya yi, kullum zai samu 200 ko 500 ta ci da kansa da iyalansa. Wanda ya samu keken ɗinki za ta ɗinka a gidanta, za a rage zafi. Wanda ya samu injin markaɗe zai kawo shi ƙofar gidansa, zai ƙoƙarin ba wa yara kuɗin tara. Wanda ya sami fridge, insha Allahu rabbi, idan mun zo yawon kamfen na tabbatar zai ɗebo ruwan sanyi ya bamu. Duk wanda ya samu kuwa komai zai samu. Abin da ya sa na ce mata su matsu, ‘yan uwana mata kuma iyayena mata, abokanena mata, ba wanda yake yin siyasa ba tare da ku ba, kuma kowa ya ci albarkacin gemu bai kai makogaro ba. Saboda haka ku a siyasance ina magana a kanku, wallahi wallahi ba na rena maza ‘yan uwana ba ne, ina yin magana ne akan maganar amana da maganar alkawari da maganar ruku. Saboda haka duk wanda Allah ya sa ya samu wannan kaya ya riƙe wannan kaya da alkhairi ya kuma riƙe shi da kyakkyawan niyya. A siyasance ba mu da jam'iyyar da tafi jam'iyyar APC, amma abin da yake tayar mana da hankali daga sama har ƙasa, in ka ji muguwar magana ko magana mara daɗi daga bakin ɗan uwa ne ɗan jam'iyyar APC. Saboda haka ina kira ga duk wanda yake zama a gindin shayi ko a duriya, faɗuwa zaɓe, idan mutum yana so ya san menene faɗuwa zaɓe, ya je ya tambayi wanda yake tsayawa zaɓe yake faɗuwa, ko kuma ya je ya tambayi yau wanda ba sa cikin daular mulki, zai ji a ransa cewa yau ya yake ji a ransa. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC, do Allah do annabi, a yau dai ba a gobe ba, wannan jam'iyya ita ce jam'iyyar mu, kuma wannan jam'iyya ita ya kamata mu riko mu gyara ta. Yawan faɗar maganganu a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, do Allah ina kira ga adena.
Honorable Sani Magaji Kangire kenan. Jim kaɗan da kammala wannan taro ne wasu cikin waɗanda suka amfana da wancan kaya suka miƙa godiyarsu ga wakilin a madadin waɗanda suka amfana gaba ɗaya.
Sani Tela, injin janareto aka bani babba, babban janareto mai ki. Na gode, na gode, Allah ja zamani.
Ni sunana Hassan Ma'azu Gantsa. Alhaji Da'u Aliyu ne ya bani wannan keke kuma ina masa godiya, Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Keken ɗinki.
Isiyaku Musa daga mazaɓar Gantsa, headquarters Buji Local Government. Na samu wannan freezer daga hannun mai girma Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu, mai wakiltar mazaɓar, mai wakiltar ƙaramar hukumar Birnin Kudu da Buji.
Ya bani mashin gidan Boxer mai kyau, alhamdulillahi.
Bashir Gumel ke jagorancin shirin Baki Kan Yanka Wuya a koyaushe da kuma tallafin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse.
Sini da na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, yake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.